Farko suna na Hamsatu Ayuba. Shekara ɗaya muka yi. Can an bamu wata 6, aka ƙara mana wata 6, ya zama shekara. Zan iya in yi fula, zan iya in yi tumakasa irin wanda ake shanyawa a kan kaya ɗin. Zan iya in yi rigan sanyi, zan iya in yi gaba ɗaya da tawal da meme zan iya in yi. Gaskiya Gwamna Zulum kam mun gode mishi, mun gode mishi, Allah ya maimaita mishi gaskiya. Da kam muna cikin matsala, amma yanzu in Allah ya sa mun riga mun futa, za mu futa rayuwa. Mun gode ma Gwamna Zulum, Allah ya sa ya gama aikin shi lafiya, aljanna ta zama makomar shi.
To kafin ki zo nan wajen, kin taɓa tsammanin za ki samu wannan aikin ko ne ba?
A'a, tun da nake ban taɓa sa rai na ma zan zo Maiduguri ba ma, muna Biu fa. Gwamna ya buɗe makaranta, mun koyi sana'a har mun zo Maiduguri. Allah ya sa kuma ya wuce mishi gaba, kuma shi ma ya gama aikin shi lafiya kamar yadda yake so. A'a, ba mu saba sa tsammani ba, Allah ne ya sa muka samu daga taimakon Gwamna Zulum. Da muka zo nan ba ba sai mun fita bara sannan mu sami abinci.
To da kuka zo nan kuma?
Gwamna yana ba mu abinci na azumi, ana ba mu na rana, ana ba mu na karyawan safe, ana ba mu na dare. Ne fata na an zai yi mu samu mu koyar ma waɗanda ba su iya ba, gwamnati zai taimaka mana.
Ba za ki gaji ba kuma za ki ci gaba da koyarwa?
Koyar za mu samu taro da kwabo eh. To ba maganan bara ja, ina aiki kuma ina bara. In Allah ya saba bara ma shine wai gwamnati yana faɗa a bari, to babu yaya za a je bara kuma. Ina kiran kowa da kowa ya zo da yaransu a koya musu, duk wanda yake da nakasa shi ma a koya mishi sana'an hannu, ya samu aikin hannu, shi ma ya samu ci gaba nan gaba. Shine abun da muke roƙa kullum, a bawa mata sana'an hannu don a samu sauƙin rayuwa.